Tana ringing. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi al-amin, sayyidil awwalin wal akhirin, wa imamil muttaqin wa qa'idil gurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahabatihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A daidai wannan lokaci, a wannan rana, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin wannan zama mai albarka tare da manya-manyan malamanmu, a Sheikh Abul Fatih Sani Attijani, Sheikh Muhammadu Nasir, Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, akan wannan topic, maudu'i mai muhimmanci wanda tun ɗazu aka riga aka sanar da cewa yau da akwai wannan zama wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda yake da taken "Daga taskan Sheikh Ahmadu Tijani, darussa cikin Jawahirul Ma'ani". Wannan maudu'i ne wanda yake da girma, wanda mun daɗe muna tattaunawa tsakaninmu kan yadda za mu samar da wani wato barnamaj wanda zai na tattauna wasu ƙadaya da suka shafi Jawahirul Ma'ani da kuma maganganun sufaye namuzajan Maulana Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu anhu, wanda kowa ya san abubuwa ne da suka shafi sufaye, abu ne wanda suna da tsada, suna da nauyi, suna da girma. Madrasa ce wanda zaman kanta take yi, kuma bai halatta mutum ya yi kutse cikin wannan madrasan yana duba maganganun sufaye yana yin fassaran gashin kansa ba tare da ya koma ya san menene mustalahat na su sufayen ba. Kaman Almujaddidi Sheikh Usmanu ibn Fodiyo a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah yace bai halatta ma mutum ya ɗauki littattafan ahlul kashfi ya shiga yana karance-karance a ciki ba tare da ya san tafarkinsu, ya san makamat nasu, sannan ya san mustalahatu nasu ba. To wannan maudu'i mai muhimmanci zai tattauna mana Jawahirul wato maganganun sufaye ko daga taskan Shehu Ahmadu Tijani, wato cikin littafin Jawahirul Ma'ani. A kamar yadda na gabatar da manya-manyan shehunai waɗanda insha Allah wannan zama zai na zuwa lokaci bayan lokaci, a kuma duka da a yi musharaka cikin tattauna waɗannan, kuma ƙila ma wata rana za ku iya ganin bakon fiska ya shigo cikin wannan zama ɗin. To da farko, Sheikh Abul Fathi, Sheikh Muhammad Nasir, kaman wato wani ɓangare ya kamata mu fara dubawa kafin mu shiga cikin wannan maudu'i gadan-gadan?
Sheikh Abdul Fatih.
Na, bismillah. To.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
الحمد لله. Sheikh Junaid Imam Al-Irfan, ko in ce Digital Imam, ya gabatar da takdimi na wannan muhadara, ko in ce wannan jalsa mai ma'ana, mai muhimmanci a gare mu da kuma sauran al'umman musulmi baki ɗaya, wanda a tare da mu akwai Sheikh Abdul Fatih Asani Attijani Zakin Faida. Domin wannan za mu iya ce wata makaranta ce da muka assase ta, muka fare ta domin tattauna masail wanda ke cikin Jawahirul Ma'ani na Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, domin ta wakilci dukkanin littattafan sufaye ga baki ɗaya. Kamar yadda idan ba mu manta ba, in mun yi bibiya mun sani cewa Jawahirul Ma'ani a yau kusan zaka iya cewa shine littafi mafi girma a sufanci, Wanda ake kaiwa hari da jahili da malami da masani da wanda bai sani ba. Hasali kuma sai ya zamto kamar janabin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya wakilci dukkanin janabin sufaye. Wanda yake so ya soki Sidi Abdulkadir Jilani zai tafi kai tsaye ga maganganun sufaye, zai duba a cikin littafin Jawahirul Ma'ani ko su littattafai. Wani kuma ɗalibi ne, masoyi ne, ba suka yake nema ba, amma zai zo ya duba abin da Allah ya ji fassaransa a bakin makiya sai ya sa ya rikice. Wani kuma duka ba haka ba ne ba, labarin da ake bashi ne daga bakin mutane, imma wayanda suke masoya ne amma ba su samu abin daga malamai ba, ko kuma makiya ne sun fahimci abin suka juya ma'anar maganan, sai ya zamto hakan ya zama masa fitina ga irin wa'innan kalmomin bai ji daga bakin ahalin abin ba. To wannan daga cikin dalili na farko da muka ga wajibcin cewa mu buɗe wannan babi domin tattauna wannan masail ɗin, domin zai amfanar sosai sosai. Kamar yadda Sheikh Junaid, wanda shine al-muqaddim na farko, ya yi bayanin cewa wani babi ya kamata mu fara dubawa a cikin wannan karatun. To, dama karatu ya zo darasi da sunansa, shine daga taskan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma darussa ne da za mu na zaƙulowa a cikin Jawahirul Ma'ani na Maulanmu Shehu Tijjani. To, ni ina ga kaman kafin ni ma na shiga samimul maudu, yana da kyau a ce an fara duba shi janabin Shehu Tijjanin da Jawahirul Ma'anin, inda Jawahirul Ma'ani wani juz'i ne wanda la yatajazzau an Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To kuma haka Shehu Tijjani kuma shine ainihin maudu'in Jawahirul Ma'ani. To ala ayi halin duk wanda aka ɗauka, imma Jawahirul Ma'ani imma Shehu Tijjani, duka dai ma'anan ɗaya ne. To wannan shine nake ganin abin da ya kamata a duba akai. Ina ga zan mika abin magana kai tsaye ga Sheikh Abdul Fati, tunda kaddamarwa ne ɗaya tukunna kafin a shiga babin karatu. Allah saka alkhairi. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. من يمن malamai الشيخ إمام جنيد، فضيلة الشيخ محمد الناصر، ina mana barka da wannan umsiya da take baƙuwa wanda za mu fara ta, wato wanda take menene muka ce muka yi mata suna? Daga taskar Shehu Tijjani, darussa kuma cikin Jawahirul Ma'ani, wanda wannan abun masoya da waɗanda suke ba masoya ba sun daɗe suna kishin su garan da za a ce an zauna ana magana akan Shehu Tijjani irin haka. To alhamdulillahi abin nema ya samu. Ga masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna muku albishir da cewa dukkan abin da ake faɗa kan Jawahirul Ma'ani ko kan Shehu Tijjani, to insha Allah lokacin buɗe shi ya zo, kuma lokacin da za a ba wa maganganun waɗanda suke ganin sun faɗi magana akan Shehu Tijjani isassu daga cikinsu lokaci yayi. Saboda ba kowace magana bace zaka wai ga duba da nauyin wanda zai yi magana. To amma hadafin ba ma wai dan a maida abu ya koma jayayya da wani da wani ba, a su ƴan uwa a ba su zuciyansu ta nutsu, su samu nutsuwa akan Shehu Tijjani, su ƙara samun nutsuwa, dama a nutsa suke, su ƙara samun nutsuwa akan maganganun Shehu Tijjani da kuma shi kansa Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Nala Tijjani Abul Abbasi ayati qad faza min haqutubun bil karamati, inji Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya ɗalibal asrari min arbabiha, ya wanda kake neman asira asira dukkan wasu sirrika daga ma'abota sirrin, wa yuridu bainal khalqi an yahza biha, kuma kake son kaga kari batu a tsakanin halittu, kaga ka samu wannan sirrin, to aqbil fadaituka kai tanalal murtaja, fiskanto dan neman abin da kake nema ɗin nan, abin da kake kwaɗayin samun sa ɗin nan, watul buyuta ukhayya min abwabiha. To dan uwana, in zaka zo, ka zo gida ta ƙofa, karka hauro ka ce kana jiran maganganun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu
Ko abin da Shehu Tijjani faɗa cikin Jawahirul Ma'ani sai ya zamana kuma kana karɓansa daga bakin maƙiya. A'a, wa atul buyuta ukhayya min abwabiha, ka zo ka karɓa ta ƙofar gida, ta wajajen almajiran Shehu Tijjani, a ji Shehu Tijjani a bakin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Haza Tijjani man tamassaka fil wara bi hibalihi yahza bima yarda biha. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda aka gabatar, wanda a cikin wannan abin da zamu gabatar yanzu abu ne wanda za mu yi maganganu akan Jawahirul Ma'anin. Za mu iya kasa shi kashi biyu zuwa kashi uku, ko mu ce kashi biyu. Akwai abubuwan da ya shafi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da yake magana da yaran sufaye da harce na sufaye, wanda yake zamantowa wasu ishkali. To waɗannan ishkaliyat ɗin za mu ɗebo su, za mu ɗan tattauna a kansu, za mu dinga tsamo su jifa-jifa. Sannan abin da wasu ba su sani ba dangane da Jawahirul Ma'ani, wanda suna ɗauka kawai Jawahirul Ma'ani kaman wani wato kundi ne na zallan sufanci, wanda akwai fiqhiyat na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda za mu zo mu yi maganganu a kansa, ku ga irin ba'a da ƙadami na Shehu Tijjani gurin ƙarfin fatawa. Sannan ku ji wane ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu daga bakin malaman duniya, tun daga kan mu'asirai wanda suka yi zamani da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, har ka gangaro kan malaman ma da basu yi zamani da Shehu Tijjani ba, har izuwa yanzu. Ku ga waye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wani irin kadami yake da shi Shehu Tijjani, wani irin nauyi yake da shi a gurin malaman musulunci, sawa'un yan ɗariƙarsa ko ba yan ɗariƙarsa ba, sawa'un sufaye ko ma wanda ba sufaye ba. Wanda zai ba ku mamaki nauyin Shehu Tijjani, Maulana akaraukallahu, ya kai ka san Shehu Tijjani akwai wanda suke sa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu suna cewa daga ciki akwai littafi da suka yi su kishiyoyin Wahabiya, malaman salafiyanci, sun zuro sunan Shehu Tijjani a ciki.
Ka gani ba?
Eh, saboda sun fahimci shi Shehu Tijjani turare ne, gidanka in babu shi gidan baya ƙanshi. To akwai su, za kuma mu zo za mu nuna gurin, za mu bayyana insha Allah tabaraka ta'ala. Mutane in kun bi mu a wannan program din za ku ga abubuwan ban mamaki, wanda insha Allah wannan program da za mu yi jela ce na umsiyar da muke akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma za mu ci gaba da yin sa akai akai insha Allah. Dukkan wasu ƙadiyoyi da ake ganin sun zamanto a wisai a cikin Jawahirul Ma'ani, to insha Allah tabaraka ta'ala lokacin tattauna su yayi, lokacin haskawa mutane fitila akan su yayi insha Allah. Kuma kamar yadda Sheikh Junaidu ya faɗa, a program ne da ba lallai iya fiskokin mu za ku gani ba, za ku dinga gani a bakin fiska watakila in ya kama zuwa wani lokaci ko mun yi wani babban bako ko wani babban mutum insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu dai muna gabatarwa ne domin mutane su san da program din insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma lokaci zai zo za mu ba da dama wanda za a sa lokaci da date ɗin da za a dinga gani insha Allah, rana ba zai dinga tsallakewa ba. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera.
To alhamdulillah, ɗan uwa, kamar yadda muka ji gabatarwa mai ƙawatarwa daga bakin manya-manyan malamai Sheikh Abul Fathi, Sheikh Muhammad Nasir. Ita dai wannan maudu'i gaba ɗayanta tana zagayawa ne akan Maulana Abul Abbas Al-Qutbul Maktum wal Khatamul Barzakhi
الخاتم البرزخي المحمدي
Al-Muhammadi al-Ma'lum Maulana Abu Abul Abbas Sheikhuna Ahmad Tijani radiyallahu anhu. To, Shehu Tijani Allah ya ƙara mishi yarda, shugaba ne na waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓun Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya keɓance shi da abubuwa masu nauyi masu girma. Kamar yadda muka sani, duk wani mutum wanda Allah Ubangiji yake so ya ɗaura shi akan wani makami, to Allah Ubangiji sai ya zaɓe shi da wasu irin wato khasa'isu tun yana yaro, tun yana lokacin tasowa, kamar yadda ake siffanta mana manzon Allah alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba'u. To kafin komai, Sheikh Abdul Fathi, wai wane ne Shehu Tijjani ne? Idan kun yi min izini zan ɗan gabatar da wata wamda kasira. Sheikh Ahmadu Tijjani Allah ya kara masa yarda, a jikan Annabi Muhammad ne. Tsakaninsa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mutum 20 da wani abu ne.
Kuma an haife shi hijira yana 1150 a ƙasan da yanzu ake kiranta Algeria, Aljazair, a ƙaryan da ake kiranta Ainu Madi. Ya taso cikin gida na ilimi da tsantseni da kuma tasawuf, wanda kamar yadda muka sani malaman sufaye su ne mafi girman malaman da suka yi hidima ma addinin musulunci tun bayan zamanin sahabbai, tun da at-tasawuful Islami makarantar sufaye bayyana, su suke jan ragaman mutane. Ba za ka taɓa samun wani malami da ya tumbatsa a ilimin Ƙur'ani ko ilimin hadisi ko ilimin fiqhu ko wani ilimi daga cikin ilimomin addini face sai ka samu jelansa tana komawa zuwa ga malaman sufaye ne. Kowaye wannan malamin, ba za ka iya kawo wannan malamin wanda baya da intisabi zuwa ga malaman sufanci ba. To Sheikh Ahmadu Tijani, Allah ya ƙara masa yarda, kaman yanda Allah idan yayi niyan ya bayyana wani al'amari, to Allah yakan kawo wasu irin jarabawoyi, daga ƙarshe kuma sai ya bayyana babban al'amari a ƙarshen wannan jarabawa. Shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafin zuwansa sai da aka shekara 600 ba a turo wani annabi ba, tsakaninsa da Annabi Isa kenan. Duniya ta yi duhu, ana jiran me zai faru, wa zai kawo ɗauki, yaya za a yi a iya samun canji. Kawai sai ga Annabi Muhammadu nan. Salamun alaman ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara.
Salamun wa min anwarihi qad tanawwara sallallahu alaihi
Sai ga haske ya zo ya kawar da duk, kamar yadda wai falasifa suna da wani hikima, suna cewa a duk lokacin da aka ga al'amari wahala ya kai wahala, an jikata, to a ɗan tsaya a jira kaɗan, haske yana dab da bayyana ne, saboda ruwa mai yawa yana zuwa ne bayan hadiri mai duhu.
wasallam.
To bayan lokacin da aka ɗauka, ka san daga cikin ishkali da wahamin da wasu suke samu, zai su ce Shehu Tijjani tsakaninsa da manzon Allah shekara 1000 da wani abu. To ai wannan zangon ma alama ce ta karama, saboda an yi zangon sahabbai, an yi zangon tabi'ai, an yi zangon tabi'u tabi'ina, kowane ɓangare na duniyan duwal na addini a lokacin ma an yi kusan ma ya zamanto babu daula ma, wato lokacin ya zamanto addini ya shiga wani hali.
Sai yasa manzo Allah ya faɗa ma cewa inna Allah la yab'asu ala ra'si kulli mi'atin
Ala ra'si kulli mi'atin man yujaddidu li hadhihi al-ummati dinaha.
amra dini. Ƙwarai da gaske.
Amra diniha. Allah yakan tayar da wanda za su zo su jaddada addini. To Shehu Tijjani da farko mujaddidi ne na addini, sannan kuma ashe yana ɗauke da wani babban al'amari kuma wanda Allah Ubangiji shi ya bar kansa sani, sahibul khatamiyyati wal khatmiyya. Makami biyu, akwai khatmiyya akwai khatmiyya. To an haife shi hijira yana 1150 daga wannan zuri'a mai albarka wanda suke nasaban su yake karewa zuwa ga Sayyiduna Alhassan jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma mahaifiya mai bautan Allah wanda take ita ma shahararriya da ilimi, wadda Shehu Tijjani ya taso cikin karatu, ya haddace Alkur'ani yana da shekara 7. Yana da shekara 7. Kafin Sheikh Tijjani ya kai shekara 21, duk fannoni na ilimi Shehu Tijjani ya kwankwashi kowane fanni, ya zamanto mubaris a wannan fannin, ya zamanto wato ya haƙƙaƙa wannan fannin.
Da shaidan malaman zamanin sa kamar yadda za mu zo mu karanta.
Da shaidan malaman zamaninsa, da shaidan malaman zamaninsa a Qur'ani da tafsirin Qur'ani da hadisi da ɓangarorin hadisi da fikihun malikiya da abin da ya shafi tasawuf. Shehu Tijjani sai da ya zurfafa ya kai kowane kogi sai da Shehu Tijjani ya ƙure ta. Kowace kogi sai da Shehu Tijjani ya ƙure ta. Kuma aka masa shaida da ilimi, shi yasa idan aka zo ma za a ce maka ya bi ɗariƙun nan, ya yi ƙadiriya, ya yi shazaliya, ya yi naqshbandiyya, ya yi ɗariƙu, ya yi kalwatiya, ya bi garuruwa, ya je ya zazzauna.
Kalwaciya.
Dan da na je Masar, har gurin da Shehu Tijjani yake zama idan ya je ziyarar Ibnu Ata'illahi Sakandari sai da aka nuna mana ga gurin da yake zama in ya je ziyara.
Allah.
To duk waliyai Shehu Tijjani ya zaga su. To ashe kuma Annabi Muhammadu ya keɓance shi da wani inaya. Wannan inayan shine abin da zai zo da shi na ceto al'umma da kuma abin da Allah Ubangiji ya bashi na wani makami na istifa'i. Kafin na mayar da abun magana zuwa ga Sheikh Nasir, Akwai wani abin da yake damun mutane wanda ba su sani ba. Su suna auna kyautan Allah da irin kwakwalwarsu da tunaninsu. Sai suna ganin kyautan Allah yana zuwa ne gwargwadon abin da su suka gani na girman mutum ko wani abu. Ba haka ba ne.
Ko abin da su suka auna Allah.
Ko abin da su suka auna ma Allah suke gane ma Allah. Su suna ganin to ya za a yi shekara 100 da kaza wani ya zo ya ce ya ga annabi. Yayi za a yi shekara 100 da kaza wani ya zo ya zamo shine cikamakin waliyai? Yayi za a yi? Duk Allah shi lissafin Allah ba haka ake auna lissafin Allah ba. A kyautukan Allah akwai abin da yake zuwa da ma'aunin falala, da akwai abin da kuma yake zuwa da ma'aunin daraja. Abin da yake zuwa da ma'aunin falala wannan al'inayatun rabbaniya ce kawai. Shi yasa su kansu ma malamai suka yi saɓani akan shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zamanto shine mafi girma cikin halittun Allah, shine mafi girman matsayi a gurin Allah, tare da shine ƙarshen annabawa, tare da shine wanda shekarunsa a cikin annabawa shekarun a ma'auni na ƙirge da a ce ba su da yawa, amma shine mafi girma. Sai aka ce ai ma'aunin ba ma'auni ba ne na iya aiki, duk da cewa manzon Allah ya haɗa tsakanin iktisabi da istifa'i, akwai aikin akwai zaɓin, amma kuma istifa'i shine ya rigayi iktisabi ɗin. To Allah Ubangiji idan ya zaɓi mutum, Allah Ubangiji yakan bashi ba tare da awo ba, ba tare da mudu ba. To Maulana Sheikh Ahmadu Tijani, Allah Ubangiji ya keɓance shi da wannan zaɓin, wanda ba wai ma'auni ba ne irin na tunani ko ma'auni irin na hankali, amma a aikace ma, a iktisabi ma, Shehu Tijjani a duk zamaninsa sai da aka yi ijma'i akan shi malami ne tsayayye, muhaƙƙiƙi, mudakkiki, da yayi tabahuri a kowane fanni na ilimin addini.
Akwai abin da yawanci zaka samu duk malami ya kai malami a zamaninsa sai ka ga wato
sai an samu waɗanda suke kai masa sara,
kai masa sara, suke masa inkari da sauransu. To amma shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yanzu in an ce maka a zamanin Shehu Tijjani, a zamanin Shehu Tijjani ka irga mutum 10, cikin yatsunka kenan, mutum 10 wanda malamai a zamanin Shehu Tijjani wanda suke wa Shehu Tijjani inkari, a ajiye ma mukullin aljanna da mukullin wuta, mutum fa sai dai ta buta.
Ai 10 yayi yawa shi.
Wai ka bar shi aka maka lawo.
Rage mayar uku. Kamar yadda shi uku.
Wai a bar shi aka maka lawo, ka bar mutum saboda ka bashi dama yayi iyo wajen nema. Ya samu mutum 10 da suke wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu inkari. Sabanin yanzu duk wani malami da zaka ɗauko na wani ɓangare, in ka ɗauko shi za mu ajiye, za mu ce riƙe carbi. In muka dinga ɗebo maka littattafai muna sako maka malaman da suke tsinke shi daga cikin wasu, suna cire shi daga dairar musulunci, sai ka sha mamaki. To sai sa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu abin da ya zo da shi, ta yadda zaka gane girman kadarin al'amarin abin da Shehu Tijjani ya zo da shi, ta hanyar ga malamai wanda sun kai sun tumbatsa, amma a zamanin an rasa wanda zai daga Shehu Tijjani yatsa radiyallahu ta'ala anhu, sai dai kawai kai ta kawo malamai masu cewa shine kuduwa, shine jagora. Wannan yana ɗaya daga cikin miza da karamar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Haka rahmatullah.
Wato kogin ya fara aman ruwa. Shirya da Allah saka alkhairi. Ga kuma Sheikh Abdul Fatih, jawabi ya fara gangara, ban so in tare ka ba, domin wannan karama ne daga cikin karaman Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Dan daura magana ne akan maganan da Sheikh Junaid ya fara. Dama kamar yadda aka sani, bayani ne game da wani ne Shehu Tijjani. Kuma gashi har mun samu wani tahaddi ga duk wanda yake raye a doron ƙasa a yau. A shin sufi ne shi, masoyi ne ko maƙiyi ne, la'alla dan mu ƙaru, ko da ba domin ya zamo wato wani tambaya ba ne na ƙure, dan mu ma mu ƙaru. Mun bibi tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a wajen malaman zamaninsa, ba mu ga komai ba sai faɗin alkhairi. Kuma wanda wannan abin yana daga cikin mafi wuya ya samu ga wani bawan Allah. Da yawa wasu sunansu yau ya cika duniya saboda mabiyansu suna yawan faɗin su fiye da yadda suke faɗin kowa. Amma idan ka bibiya zaka ga a zamaninsu abubuwan ba kyan ji, ba kyan gani ga malaman da kuma ana kyauta musu zato. Shehu Tijjani daga cikin karamansa fa waliyin ne mubtalan bil inkari. Ana yawan inkarin Shehu Tijjani, amma a zamaninsa sai Allah ya ɗauke duk wani mu'tabarin malami bai inkarinsa ba. Sai dai irin wa'inda za a ce awamu wanda suka zo baya, Ammatin nasi wanda kawai su ma dama la'alla igra'in su aka yi.
Maganan su bai da
Bai da ma'auni, bai da wani mizani a cikin musulunci. A maganan da Sheikh Jedi ya ɗauko, wanda na ga ya gangara kuma ta kamata a sawaiji, shine batun da ya yi na wani ne Shehu Tijjani. Idan an ce Shehu Tijjani, akwai abubuwan da matsayi ne wanda yake na iktisabi, ma'ana wanda wannan matsayin shi ya nema, kamar abin da aka faɗa na iliminsa, ibadansa, taƙawansa, iffarsa da zuhudu da makamantansu. To akwai kuma matsayi wanda wannan fadala ce daga Ubangiji, shine kasancewansa da ya fito daga cikin sulala nabawiyya. Wannan mishkat na nubuwa ɗin tana daga cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Shehu Tijjani ya samu istifa'i ne. Wannan zaɓi ne kawai Allah ya yi masa. A ƙadiyyar da ka tattauna hassasa a ciki shine, wasu sai su ce, a yaya za a ce akwai jikan manzon Allah bayan an haife shi hijira na 1150, kuma jikan annabi, kuma jikan annabi a Maroko, jikan annabi sallama ai a je Madina, Ya zama shugaban waliyai.
Ya zama shugaban waliyai.
Duk wayannan wasu kalmomi ne wanda zaka ga jahili za ta na zuwa masa a kwakwalwansa, saboda me yasa? Bai san waye Ubangiji ba. Amma tambaya ɗaya kafin a je a shiga ilimi, kai yanzu ba jikan Annabi Adamu bane? Shi ba har a yanzu balarabe ne, wanda kowa ya san tarihin daulatul adarisa. Akwai Idris ibn Idris, wanda su ne ainihin daulatul adarisa ɗin. To kakannin Shojani kuma suna daga cikin wayanda su suka zo suka karfafi wannan daular na daulatul adarisa, wanda tarihin su yana rubuce a ƙasar Morocco. Kuma ya ishe ka ka sani cewa tarihin Shehu Tijjani ba wai tarihi bane na mutum ɗaya, a'a, tarihi ne na daular duniya. Yawan an ce daular musulunci, su ba da tarihin kakannin Shehu Tijjani da baka shi a rubuce a kwafi. Kaga ba wai irin yanda kawai yanzu la'alla ko sharfta misali, lamari ne mai daraja.
Wanda kowane ɗaya daga cikin silkin kakanninsa shi abu ne, ramzi ne da kawai yusharu ilaihi bil banan.
Bil banan, dole kowanne ɗaya a cikin su. Misali yanzu idan muka ci za mu ɗauko nasabar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, tana daga cikin abin da yake mana daɗin karantawa. Malamai suna ce daga cikin nasabar Shehu Tijjani, huwa sayyidul arifin, khatimatul a'immatul mujtahidin, al-qutbul kamilu, al-gausul jami'ul wasilu, al-khatmul katmus samdani, Abul Abbas. Kaji wayannan wasu sunan naki ne, wasu mukamai ne wanda suke cikin ɗaurin ɓoye. Al-khatmu al-katmu, ni ma na yadda shek ne da ya bar shi haka zan bar shi, lalle sharfatin yazo zai ɗaye. Wato
shi al-khatmu al-katmu.
Al-khatmu al-katmu.
Ba me dai.
Wato shine Abul Abbas, wanda wannan Abul Abbas ɗin lakabi ne na sunan Ahmad. Idan malami ya tumbatsa ilimi ana ce mishi Abul Abbas ko Ibrahim ko Ahmad, duka ana musu lakabi da Abul Abbas ko Abu Ishaqa in Ibrahim ɗin ne, wani lokaci ana karawa. To wannan Abul Abbas ɗin lakabi ne na Shehu Tijjani, bai da da Abbasu, ƴaƴayensa Muhammad al-Kabir da Muhammad al-Habib ne, amma ana ce mishi Ahmad Tijani Abul Abbas. To sunansa kenan Abul Isadi wal Imdadi wa Abul Faidi. Wannan kuma yana daga cikin kuma sunan da mu muke gaya masa kenan, Abul Faidi, domin akwai Sahibul Faidati, to shi Abul Faidi ne Maulana Ahmad Tijani. To da mu fara daga mahaifinsa, shine Ibn Maulana Muhammadin Fatha. Suna ce mishi Muhammad, ba su ce Muhammad, wai ta'adduban ma'a Rasulillahi. Shi annabi shine mai dhamma. In da su kira Muhammadu a familin su, sai dai su ce maka Muhammad da Fataha, dan su bambance ka bi fathil mimi, dan su bambance matsayin sunanka da sunan annabi Muhammadu. Kuma wannan ladabi ne na cikin hadaran familin Shehu Tijjani, ta'adduban bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa Ibn Muhammad Fataha, shi kuma dan Muktar, shi kuma dan Ahmad, shi kuma dan Muhammad ibn Salim, shi kuma dan Abil Eid, shi kuma dan Ahmad wanda ake masa laƙabi da Al-Ulwani, shi kuma dan Ahmad, shi kuma dan Imam Ali, shi kuma dan Imam Abdullahi, shi kuma dan Sayyidina Abbasu, shi kuma dan Sayyidina Abdul Jabbar, shi kuma dan Idris, shi kuma Idris dan shi ma dan Idris, shi kuma dan Ishaqa, shi kuma dan Zainal Abidina, dan masanin Allah nan shine Ahmad ibn Muhammad Nafsu Zakiya, wanda shine rumfan duniya. Muhammad Nafsu Zakiya, wanda shine a tarihi ta tabbatar farkon wanda Ahlul Baiti suka fara masa laƙabi da Al-Mahdi a zamaninsa. Sai da manzo Allah ya ce yuwafiqu ismuhu ismi wasmu abihi kasmi abi. Sai ya zama sunan shi Muhammad, sunan babansa kuma Abdullahi. Kuma shi ya jagoranci kifar da daular Banu Umayya.
Kuma yana daga cikin sila da ya sa kakannin Shehu Tijjani suka bar garin Madina suka gangaro garin Maroko. Domin shi Muhammad Nafsu Zakiya dan Muhammad dan Abdullahi Kamil ne, shi kuma Abdullahi Kamil dan Hassan al-Musanna ne, shi kuma Hassan al-Musanna dan Al-Hasan ne, jikan Annabi Muhammadu, dan Sayyidina Fatima, dan Imam Ali, yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan su ne adadin wato nasaban Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To abinda nake so ne dan ja akai shine anan, yaya aka yi Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne, amma sai ya zamto gashi Shehu Tijjani kuma yana Maroko? Kamar yadda muka sani, intikali daga kaza zuwa kaza da kaza zuwa kaza yana faruwa. To amma su in an bibi tarihi tun da kan irin su littattafai na tarihi, ko da kan irin su Ibn Kathir ne a cikin Al-Bidaya wan Nihaya da sauran littattafai, zaka ga a zamanin Banu Abbas shi Muhammad Nafsu Zakiya shine kusan babban jarumi wanda Ahlul Bait suka taru suka dinga cewa ai annabi ya faɗa mana akwai bishara daga manzon Allah, gashi sunanka ya daidai sunan annabi, mahaifinka sunan mahaifin annabi, to zaka jagorance mu. Kuma yayi wannan aikin ya kifar da daular Banu Umayya tare da wasu haɗin gwiwa daga wasu a cikin Abbasiyawa. To da aka zo mulki, su kuma ya Abbasa suka yi sauri suka ɗale mulki. To bayan sun samu mulki, sai ya zamto kuma ba su gudanar da abin yanda shi Muhammad Nafsu Zakiya yake buƙata. To sai ya zamto wannan tsarin yasa har sai ta kai ga cewa al'umma ba su son su a mulki, suna son shi dan dai sai tuna Fadima alaihi salam. To su ma suna jin yawwa ne.
Yanda aka Maka ga ɗan manzon Allah,
ga dan Sayyidina Abbasu, to kaga akwai bambanci.
Dole ka san cewa ɗan manzon Allah shine.
To ka ji dalili.
Ai yana cikin abin da shehi yake yawan faɗa.
Radiyallahu anhu.
Shehi yakan ce su jikokin manzon Allah, abin da yasa duk yadda suka je ake kwarzaban su, ake gun su. Saboda su masu mulkin duniya san babu kan da za a je a tsaya a ce ga ɗan manzon Allah, ga ɗan Banu Umayya zai mulke su, su yarda.
To ka gani.
Dole suka yi ta fama da
Wannan dalilin ne yasa yanzu zaka ga ake inkarin sharifai, har ya zamo abin kaman aƙida, alhali wata daula ce wacce take ganin cewa ba ta son ya zamana a ce sharifan nan ana nuna su, saboda duk mai hankali zai tambaya, ya ƙasa kamar mai tsarki irin ƙasa da za a ga a nan ake ibadu, a nan ake komai, sannan sai a zo a ce kuma ga wasu mutane su suke mulkan mutane ba 'ya'yan manzo Allah ba. Ya kamata ƙasa na Eh, to shikenan.
Na ƙarshen.
Dan haka ya kamata a ce mutane su fahimci wannan. Wannan shine kusan dalilin da zaka ga ƴaƴa jikokin manzo Allah yanzu a irin ƙasashe su Saudiya da me da wahala ka ga suna walwala yanda yake a cikin jama'a, saboda in mutum ya matsa yanzu nan sai a kama shi a garkame shi a sosai kuwa.
Wannan jawabin to shi ya faru a zamanin Banu Abbas. Kaga wancan Banu Umayya ne aka ce ga jikan manzo Allah, al'umma suka haɗu aka kifar da daula. To da kuma aka zo ga Banu Abbas, sai suka ji cewa tabbas bayan da za a zaɓi ɗan Abbasu ga ɗan Annabi Muhammadu.
Ga ɗan Sayyidina Ali.
Eh, ga kuma ɗan Sayyidina Ali, ɗan Sayyidina Fatima. To wannan yana abin da suka fara shirya makarkashiyan da suka nemi kashe shi Sayyidina Muhammad Nafsu Zakiya. Akwai kaninsa Ibrahim, yana da 'ya'ya daban-daban. To kaninsa Ibrahim shi ma yana da yaransa da wasu haka aka ɗebe su. Ana maganin ya kai kwana 40 a cikin rijiya shi Muhammad Nafsu Zakiya. Aka dinga kashe 'ya'yansa, shekaru yana yi yana ɓuya, a ƙarshe a ɗakin Ka'aba suka kashe shi. Ana masa sara yana sai da mutum 70 shi kaɗai. Saboda an dinga musu kisan kunkuni, aka dinga zaizaye wasu ma 'yan gidan Albaita, ya ce musu ku fita ba da ku muke ba, da wani muke. Tukunna ya zamto ya fito, shi da ke jarumi ne, jinin kakansa na jikinsa. An ce a wannan wajen ya soki mutane sama da kusan mutum 60.
Kamar al-Imam Hussein alayhi salam.
Alaihi salam. To abin da ya faru, sun kisan jarirai, kisa kusan kace an maimaita kadiyan Karbala. To shi Muhammad Nafsu Zakiya da ya ga abin yayi muni ya fito karara. Domin da ya zama sun gagara fuskantar shi gaba da gaba, sai suka zawo ta baya suka soke shi da takobi. Da ya ga jini ne ya tare, yana cewa wai hakum Ibnu nabiyikum majruhun mazlumun amama baitullah. Yace kaitanku, yanzu dan annabin ku da ku iya fasa jikinsa jini na zuba kuna gani a ɗakin Allah.
ɗakin
To al'umma suka dinga kuka, to anan suka kashe shi. To daga nan ne duk wani wanda ya shafi jini hasani aka fara neman shafe tarihinsu, sai zama suna gudu har suka gangaro suka zo suka kafa daulatul adarisa Da wasu daga ciki har aka zo wanda su ma kakannin Shehu Tijjani suka gangaro aka zo Maroko. To abin da na kare da shi shine a nan Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani tare da sanin nasabarsa daga manzon Allah da kuma samun shi kabiran ɗan kabiran da kuma samun sa a cikin kagidan gidansu da sauransu, bai taɓa ittikali cewa ni kawai jikan annabi ne kawai shikenan na gama ba. Sai ta kai ga Shehu Tijjani lokacin da ya fara ganin Annabi Muhammadu sai ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, ana ce mu jikokinka ne, annabi yaya gaskiyan wannan magana? Dan an ce har Shehu Tijjani bar duniya dai yana daga addu'an da yake Allahumma alhiqna bi nasabihi, muna son wannan. To sai ya zama ya ce to shi manzo Allah ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, nasabuka ila al-hasan sahihu. To kaga wannan shine nasabar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji dama abin namu kamar yau gabatarwa ne na taɓa kalashi, wanda insha Allah tabaraka ta'ala wanda zai zama na cewa kamar yadda muka faɗa gabatarwa ne na ɗan taɓa kalashi, wanda kusan yau shine kaman fatihatu khairin insha Allah.
Amma yau na bin karatu yanzu.
Yawa, fatihatu khairin. A ni akwai saƙon da nake so zan isar ne akai, abin da nake so zan isar dangane da wata magana da kai. Akwai abin da yake faruwa kwanan nan ƙwarai da gaske, wanda nake son in ja hankalin masoya da 'yan uwa daga ko'ina a kowane ɓangare, wanda an fito ana ta maganganu akan khatimiyya na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da cewa shine khatimul auliya'i ko kuma khatimul wilayati in an ɗauke ta a mazaunin kambu kenan, babul lil wilayati in ji Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. So abin da yake akwai shawaran da muke son mu ba 'yan uwa, shawaran da muke son mu ba 'yan uwa su nisanci yawan jayayya akan irin wannan, musamman kana ɗaukan kanka a cikin da'ira na auliya'ullahi. To a nisanci jayayya akan irin wannan, gudun kar ku buɗe wa kanku ƙofa ta yanda zai zama na son zuciyanku ya ja ku ku faɗa alfarman wani daga cikin waliyan Allah. Sannan waɗanda suka jawo waɗannan masu da'awa, waɗanda suka jawo waɗannan maganganun, muna ba su shawara, kun ga irin abubuwanku da irin maganganunku ga abin da ya jawo. Maimakon ya zamanto alkhairi, kuna danganta kanku da da'irar Shehu Tijjani, kuna cewa ku Tijjanawa ne, ku almajiran Shehu Tijjani ne, kun zauna a gidan Shehu Abul Fathi Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu, kun zauna da sauransu. Amma me yasa maganganunku in sun tashi kuma suke jawo hargitsi a cikin almajiran Shehu Tijjani? Ba mu saba da haka ba. Shi addinin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi ya zo da shi, Allah sai da ya bashi tambari guda ɗaya, ya ce kul, ka ce musu, qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul hazihi sabili, ka gaya musu ga hanya ta dodar, ad'u ila Allah, yanda kuka ganni ba canji akan haka nake kira zuwa ga Allah ni da wanda suka bi ni. Ɗariƙar Shehu Tijjani ba a gauraya ta da wata ‘'yar ɗariƙa na sufaye, duka mun yadda da su, rabbi ni saddaqtu kulla waliyin, amma ba a gauraya ta da wata ɗariƙa. To da ya zama na ba a gauraya ta da wata ɗariƙa, babu hikima ya zama na a ce mutum kana cewa kai ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ne amma kana da awon wata ɗariƙa daban, baka zaman to ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ba. Ko kuma ya zama na abin da yake tabbatacce a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani kana inkarin sa. Mu abin da muke faɗa, idan mutum ballantana ce ɗariƙan Shehu Tijjani an gauraya ta da Shi'a, ‘'yan Shi'a tare da dukkan girmamawa muna ganin girman su, muna ganin darajar su, saboda musamman waɗanda ba sa cin mutunci a cikin su, ba sa zagi a cikin su, waɗannan su ma muna ganin mutuncin su, muna ganin girman su, muna daraja su. Idan ba su zagi jagororinmu ba tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mu ga mutum ya zagi sahabban annabi ba, bai zagi matan manzon Allah ba, bai zagi Shehu Tijjani ba, bai zagi Shehu Ibrahim ba, wannan shikenan yayi aqidar sa, mu ma mu yi aqidar mu, hanyar sa daban, hanyar mu daban, amma ɗariƙan Shehu Tijjani da Shi'anci ba ta haɗuwa. Kuma wannan ba shi yake gwada akwai 'yan Shi'a da yawa. Yanzu misali, mu ɗauki misali Sheikh Ibrahim Alzazzagi, babban malami ne, kusan shine jagora na Shi'anci, in kaga dama ma ka ce a Afirka ba iya Najeriya ba.
Amma kowa ya sani cewa ba aqidar Tijjaniya yake yi ba, ba aqidar Qadiriyya yake ba, ba aqidar sufanci yake yi ba. Amma kuma haka bai hana mu mutunta shi ba, saboda shi ma baya faɗawa kowa, yana mutunta duk wanda suke da bambancin aqida. Da bai fito ya ce shi ba Tijjani ba ne, wani abu ya rage shi? Yana nan a mazauninsa na jagoran mutanensa tare da kuma kadarinsa da girman darajansa. To kai ma in kana shi'anci, hutar da kanka. Ba dabaran da za ka yi cewan misali ni wallahi ba Tijjani ne ni kaza kaza, daga lahanul qawli tuntuban ka zai samu gane ka, za mu gano ka, za mu tsamo ka. To amma a bayyana take ɗariƙan nan, a bayyana take, a fili take da sharuɗanta da komai. Har an zo ana maganan batun wilaya na khatimiyan shauti, khatimiyar wilaya ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ana maganan al-Imam al-Mahdi. Wanda ana maganan al-Imam al-Mahdi, in an zo musamman su waɗanda suke ‘yan shi'a ne, sai suna ganin abin kamar ya musu girma. Ku hutar da kanku. In muna maganan Mahadi a da'irar sunna muke magana fa, ba fa a da'irar shi'a ba. Domin mahadin ‘yan shi'a daban da mahadin ‘yan sunna. A fahimci wannan magana ce ta gaskiya, karatu ne ya tabbatar da haka. Mahadi da yake mutanenmu, ‘yan uwanmu ‘yan shi'a suna ɗaukan mahadin su an riga an haife shi, an haife shi tun hijira tana 255 aka haifi wannan mahadin, Muhammadu ibn al-Hasan al-Askari. Wannan yana nan. Mu kuma mahadin mu a sunnance har yanzu ba a haife shi ba. Manzon Allah kuma ya faɗa ya ce in ya zo zai zo sunansa sunan manzon Allah, sunan babansa sunan baban Annabi Muhammadu, kamar yadda shi Muhammad Nasir ya faɗa akan Muhammadu Nafsin Zakiya, har ake tunanin shine mahadi. So kun ga a nan ma muna da fawarik. Sannan shi kansa lamarin mahadin a cikin da'irar sunnan ra'ayoyi ne daban-daban daban, ara'u ne daban-daban. So don haka kada ya zama misali kana ɗan shi'a ka ji an yi maganar mahadi sai ka fusata, ba fa naka ba, ba naka ba, ba naka ba. Akwai bambanci, ka fahimta da kyau. Da haka muna kira ga waɗanda suke cewa su almajiran Shehu Tijjani ne, su fahimci ƙadarinsu ta kan abu guda biyu. Na farko, mas'alan nan mas'ala ce ta ilimi, mas'ala ce ta ilimi. In an zo aka yi gayaunanta, tsirarar ka zai bayyana. In an yi gayaunan matsalan nan, tsirarar ka zai bayyana. Don haka ka hutar da kanka, ka daina kawo mana abin da zai kawo mana rudani a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan mas'ala na ɗaya kenan. Mas'ala na biyu, da Allah in shi'anci za ka yi, ka yi shi'ancinka, za mu girmama ka, za mu mutunta ka, za mu daraja ka, matuƙar baka taɓo abin da muke ganin girmansa ba tun daga kan sahabban manzon Allah zuwa kan kaza. Amma ba hali a shigo gidanmu ana mana wu sai an nemi a tatila kafa yan ɗariƙa, kuma mutum sai ya gudu. Yau Tijjani muke ganin girmansa, sahibul waqati maula. A da Allah da annabi, da Allah da annabi, da masu hankali ake magana. Yanzu akwai wani ɗan uwa karmakallah da yake nan yana Zaria, ni mance sunansa nake, something awwal. Ba kowa ya sani wannan. Za ga ya fito a ɗariƙan mu ta Shehu Tijjani, faidan mu ta Shehu Bara. Ya rajuli taqillah, baka cikin ɗariƙan Shehu Tijjani, baka cikin faidan Shehu Bara, dan shi'a ne kai. Kai shi'ancin ka, mu girmama juna. Laifi ne in ka fito ka ce kai dan shi'a ne? Harshen ku yana bayyana ku. Mu me yasa ba ma fitowa mu ce mu yan shi'a ne? In kun yi shi'ancin ku lafiya lau, ba komai. Akwai yan shi'a da yawa wanda muna mutuntaka da su, muna ganin girman juna a nan garin Bauchi. In ba da misali da mutum ɗaya, Malam Ɗahiru Gurfa, kowa ya sani ɗan shi'a ne sosai. Akwai su Malam Yashi, waɗannan suna nan suna shi'ancinsu, amma mun ga juna muna girmama juna, muna mutunta juna sosai. In ma sun gira maulidi ma mu je, ba wani abu, mu je maulidi saboda wannan ya haɗa mu. To ba hikima mutum kawai ka zo kana saran Shehu Tijjani ta ƙasa, kuma sai a fito fili in an yi magana. Sannan kuma matsalan nan matsala ce ta ilimi. Muna faɗa da Allah da Annabi, ba fa sa maka sifika a gaba fa kai wazi ba fa shine fa wazi ba fa ba shine karatu ba. Karatu daban, a rataya maka sifika ka faɗa abin da kake so daban. Karatu daban, wannan daban. Sai sa a nan nake jinjinawa Gwani Ali Yola, ya yi ƙoƙari bayanan da ya karmakan lau, wannan bayanan da ya kuma shine bayananmu. Kai ka iya cewa karmakan lau kusan kaman ya wakilce mu, ya faɗi duk abin da za mu faɗa, ya faɗi duk abin da za mu faɗa.
Law azinta.
Na'am, akram kallah.
Wato ka ɗauko bayani wanda Allah ya saka maka da alkhairi, kuma na ji daɗi da ma ta ɓullo ta cikin wannan ƙalabin, don kaga darasi ne muka ɗauko akan abin da ya shafi Jawahirul Ma'ani, kuma da aka zo maganan Khatmul Auliya'i sai kuma wannan maganan ya shigo. To har ga Allah, Sha Abul Fati, abin da ke faruwa shine wato maganan da muka fara kafawa na ɗanban wannan karatun. Mutumin da bai san abu ba, to kar ya ce zai yi
Shige gona da iri ko ya ce dai yi karan tsaye ma wannan abu. A duk lokacin da ka zo ka yi magana akan abin da baka sani ba, wanda suka san abin dariya da su maka.
Dariya ne. Man takallama fi
Man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi. Su wato maganan khatmul awliya nan, khatmul awliya, khatmul awliya tun sama da shekara 800 ana ce khatmul awliya, khatmul awliya makami ne, matsayi ne. Kamar yadda kutubi matsayi ne, gausi matsayi ne, haka shi ma khatmul awliya din wani matsayi ne. Ibnu Arabi al-Hatimi a cikin littafinsa Al-Futuhatul Makkiyya yayi bayani akan khatmul awliya nan, har aka tsamo wannan gun da yayi bayani aka mai da shi anqal maghrib, fi khatmil awliya'i wa qutubil maghrib, anqal maghrib, amma duka daga anqa'u ne, amma anqal maghrib suka sa masa suna. To kaga wato akramaka Allah sun yi bayani idan an ce khatmul awliya, shi abin da ya ɗauka in ke ga mai yin magana ya ɗauka khatmu din na cikamaki ne.
Wai da kamar yadda aka ce khatimul anbiya.
Khatimul anbiya cikamakin ba annabi a bayan annabi, ma'anan khatmul awliya ana nufin daga Shehu Tijjani babu wani wali, ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Matsayi ne wannan, makami ne.
Sai mun zo da littattafai aka kar ka buɗa.
Kuma Sai an zo, a'a, a bar ni in dan Gaskiya ne.
A za mu zo da littafi. Abin da yasa Saboda yana da kyau irin wannan mu dinga ɗaga wa mutane muna haska musu. Saboda a ba wa ilimi haƙƙi.
Gaskiya ne. A ba ma ilimi haƙƙi.
A ba haƙƙinsa. Yadda wasu suke ɗaukan abu ilimi cikin sauƙi haka, ba haka ba ne.
A ba ma To akara makalla, me yasa Ibn Taymiyyah yana cikin waɗanda suke mu'arada da sufaye matuƙa ƙwarai da gaske, amma duk yanda yake mu'arada da sufaye sai da yayi wani adalci ɗaya, yace su maganganun sufaye takhtalifu fi ma bainahum.
Gaskiya ne.
Tana nan ta saba a tsakaninsu. Faman lam yudakilhum ala tahqiqi wa nazala ma hum alaihi raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasir. Wanda bai zauna da su ya san language din su ba, ya san yanayin su ba, dole idan ya zo yana magana akan sayar yanzu kaga kaman khatmul awliya, in an yi ma Ibnu Taymiyya tambaya akan da khatmul awliya da qutubi da gausi, wanda an tattara cikin Majmu'ur Rasail wal Masail, yayi bayani. Ibnu Taymiyya ba ana maka magana shekara 100 kusan 8 yayi bayani akan me suke nufi sufaye idan sun ce khatmul awliya.
Ƙwarai da gaske.
To Ibnu Taymiyya.
Wanda ka duba ba Ibnu Taymiyya. Wai ya fi fahimtar khatmul awliya akan wanda yake cewa.
Akan wanda yake ce shi. To abinda dai da a kare shi kafin ka zo ka baje mana wannan abinda da a kare shi shine a nan wajen khatmul awliya ba wai ana nufin daga Shehu Tijjani wali ta kaya kare ba. A'a, wani matsayi ne. Ai yanzu me yasa ai duka shehunan mu su Maulana Sheikh Dahiru duk waliyai ne, Maulana Amirul Awliya, Maulana Sheikh Ibrahim Sale, Maula ga sunan duka waliyai ne. Dan haka idan an ce khatmul awliya ana maka maganan wani matsayi ne. Shi yasa ɗazu ai ka ambata, ko kai ne ko ka ambata sahibul khatimiyyati wal khatmiyya. Ita ma khatmu din guda biyu ne, akwai khatmu na kafun, akwai kuma khatmu na kha'un. Dan haka duk wani abu ne daban. Wancan katmu na kafin wani sirri ne boyayye tsakaninsa da manzon Allah wanda aka masa da mana. Wannan kuma khatmu wani matsayi ne wanda tintin ana da awan akwai wannan matsayin cikin waliyai, wanda kuma Shehu Tijjani manzon Allah ya shaida masa cewa shine wannan sahibul khatmiyya. Manzon Allah ya shaida masa shine wannan sahibul khatmiyya.
Ina da abin nan guda ɗaya a nan.
Na'am.
Nake son ma isar wanda mutane ya kamata ma su fahimta. In an ce khatimiyyar fa biyu ce, akwai alkhatmiyyatul amma, akwai alkhatmiyyatul khassa. To ita khatmiyyar amma khatmiyya ce wacce take tikewa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ana maganan Annabi Isa ne saboda manza Annabi ya gaya mana Annabi Isa zai dawo ai. Amma idan Annabi Isa ya dawo, annabtarsa tana nan amma biduni shara'i, ba tare da shari'o'i ba, saboda ba zai zo da shari'a wata daban ba, dole zai amfani ne da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya zama in ya dawo bayan wancan annabtan san, to akwai kuma wilaya tana nan, tunda zai dawo ne ba a wani annabi ba. Sai ake maganan ga wancan annabtan san, ga wilaya, ya samu al-khatmiyatul amma, wanda tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kansa ita ne aka rufe wannan khatimiyar wilayatul amma da shi. Amma akwai alwilaya wacce ita kuma take al-muhammadiyya na gidan Annabi Muhammadu. To ana maganan khatimiyar Shehu Tijjani, a cikin wannan ne ake maganan khatimiyya. To amma kaga duk wannan matsala ne na littattafan sufaye na karatu da aka muna ba da shawara dan Allah da Annabi mutum ya dinga tsayawa inda haddihi, kuma ya daina haifar mana da cece kuce.
Cikin lamarin ɗariƙan Tijjaniya. Haka kawai muna zaune, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, 'yan ɗariƙa suna ganin girmansa. In ka zo ya zama kana da awan kai ciwon masoyinsa ne, amma kana haifar mana da cutarwa ta hanyar samar da cece kuce a tsakanin 'yan uwa. Menene amfanin wannan? Da haka dan Allah muna kira, muna nasiha, muna kira, muna nasiha. Za mu zo mu yi karatu a kai billa filla da littattafai, mu ɗauko mu buɗe mu warware. Yawwa, muna nasiha dan Allah da annabi, irin waɗannan abubuwa a kula. Kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Shawan man nasu zaka zama mana miskul khitami insha Allah.
To alhamdulillah. Game da wannan kadiya na batun khatimul auliya, ba bukatan ina gana ƙara wasu kalmomi, sai duk wani kalmomi an gama a kai, duk da cewa ƙarin bayanin da ni ma zan yi kawai abu ɗaya ne. Mu khatimul wilayatul muhammadiyya da ake gaya wa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ba ana nufin bayan shi babu wani waliyi bane.
Wai faɗa haka ba?
Da ya zama Tijjaniya ba ta da amfani, tunda kullum ana neman makami a wajen Ubangiji kuma ana so a samu. Shehu Ibrahim ya zo bayan Shehu Tijjani ne, waliyi muke kallon sa. Duk almajiran Shehu Tijjani waliyi muke kallon su. Kai hasali har ta wanda ya riki wazifan a yau muna kallon shi a waliyi, domin me ma'anan waliyi? Masoyin Allah. To ashe wannan istilahi ne na malaman sufaye. Wani ba zai fassara mana abin da ba shi ne muke nufi ba. A ka'ida an za ka yi hukunci, duba menene istilahin mu, me muke nufi da khatimul wilaya. Ina ce khatimul wilaya, kamar da kai bayani, shine wanda yake cikamakin waliyai a cikin ɗariƙa. Malamai sun yi magana kan ɗariƙu ne na sufaye 313, wanda ya zabto da su wassala mutum zuwa ga Allah. Sai aka ɗinke su wajen khilafa na annabta na Annabi Muhammad sallama, sai aka ba wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabhani yana da littafi Jami'u Karamatul Awliya, wanda a ciki ya kira Shehu Tijjani da wannan suna. Sheikh Yusuf bin Ismail an-Nabhani ya yi magana kan Khatimul Awliya cikin Jami'u Karamatul Awliya. A kaga wannan ma'ruf ne a wajen sufaye na zamani da sufaye da daddu. Al-Imam Muhiddin Ibn Arabi Al-Hatimi, wanda shine Ash-Sheikhul Akbaru hatta a cikin Jawahirul Ma'ani, yana da littafi sukutum da guda mai suna Anqa'u Maghrib, wanda ya yi magana fi Shamsul Awliya'i wa Khatmi Maghrib.
Sheikhul Akbar,
Tun a wannan lokacin sai da ya hango ga yanda waliyin Khatimul Awliya'i da ya zo. Sannan malamai sun rubutu daban-daban suna yi ƙarƙashin hadisin manzo Allah, la yazalu da'ifatun bil maghribi zahirina ala al-haqq la yadurruhum man khalafahum wa hum kaza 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 kaza. Wannan hadisi ne wanda manzo Allah ya faɗa, suna auna wannan maganan a matsayin wani wato imba'i ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma mu'jizarsa. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta littafi guda wanda yake magana a kayan maganan wane ne Khatimul Awliya, kuma me ake nufi da Khatimul Awliya na Shehu Tijjani, wanda ya bata suna da Tanbihul Askiya fi kauni Maulana Sheikh Ahmad Tijani Khatimul Awliya, wanda wannan littafin iya ita in ka tsaya zaka ga haƙiƙanin bayanin maganan Mahdi, maganan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, maganan Khatimul Awliya, al-wilaya al-amma, al-khassa, duka zaka ga menene abin da sufa suke nufi, wanda kuma wannan abin babu gubar a kansa. Magana na ƙarshe shine batun maganan al-Imam al-Mahdi alaihi salam. Imam Mahdi kai da magana na fada'il na kowane fifiko, ka ce wane ya fi kaza, wane ya fi kaza, wane ya fi kaza, har yanzu nassi bata tsaye da cewa bayan manzon Allah alal itlaq wane shine mafificin kowa da kowa, a ce kawai nassi ne wanda in mutum bai daba yana da laifi. A cikin sahabbai an yi saɓani. A iya ahlus sunnan ma duka sai a ce a'a, adilla sun nuna kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sayyidina Umar ya fahimci Sayyidina Abubakar sama da shi yake, wane kaza yake, har akwai wanda suke fifita Imam Ali alaihi salam, akwai wanda suke fifita Sayyidina Ali, akwai wanda suke tafiya akan Sayyidina Fatima alaihi salam. Duka misali kowa da irin abin da ya tafi da shi kuma gwargwadon adillansa. Amma idan an zo kan sharifai jinayen manzan Allah, kafin kai magana ka ce Imam Mahdi sharifi ne fa, Shehu Tijjani fa sharifi ne, jikan manzan Allah ne. Imam Mahdi da ake magana zai zo ne, bai zo ba alaihi salam a wajen mu.
a wajen
Amma idan kai magana a makarantar Shi'a, wannan za ka yi magana Imamu Mahdi al-Askari, wannan yana da nashi falalan nasa, wanda shi kuma da irin matsayinsa, kuma a matsayinka na Shi'a da ka faɗi duk abin da ya halatta maka a makarantanka na Shi'a, wanda wannan kowa ya san mu muna kira ga haka, muna kira ga kowane malami a bashi dama ya magana akan makarantansa.
Ba laifi ba ne da iya zauna ma a tattauna a ilmance. A'a, mu ga adillan mu kaza da kaza ne. La'alla ma da ka yi zuwa da kai shiru ma mu muna bayani, da ka ji muna bayani akan wane ne Imam Mahdi, kuma mu kawo dalilin sunna, mu kawo dalilin Shi'a, la'alla wanda mutum ya ga wanda ya fi masa ya ɗauka. Sai haka to mu girmama dukkaninsu Ahlul Baiti, mu girmama Ahlul Baiti, mu kuma girmama Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wanda ya ce shi bai Tijjani ne, to shi fa bai da wani shehi Shehu Tijjani. Ita Tijjaniya ba ta da mix. Shehinka shine Shehu Tijjani, yana da khalifansa, kuma zai kai ka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zuwa ga wani ba. A ina ga a wannan da mu tsaya. Masu jayayya su janye jayayya da Allah, a janye jayayya. Wannan ba kadiyar jayayya ba ne, kadiya ce ta malamai wanda yake ta ilimi, kuma ba son zuciya, a tattauna shi a ilimance. Wannan shine abin da muke kira. Allah ya taimake Insha Allah.
mu. Sai a saurare mu a halka na gaba, za a fara jin
Darussan da za a ɗauko na gaba insha Allah sai
Insha Allah wannan an buɗe kenan. Za ku je mu a halka na gaba da darussa da maudu'i da komai da za a da wani topic da za mu ɗauko mu sa insha Allah, wanda za a samu waraka kuma ya warkar albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya dafa mana. Allah ya saka wa shugunan mu da alkhairi. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa min izina من الضلال والزلام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نور الأنوار وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.